Kar ka damu da cewa yau lallai wa kake so, domin ba komai abin da ake so bane ya zama alkhairi. Misali, duk sanda za a ce yau ga wata ita ke son ka, ka haƙura da wani ƙalubale nata. Ai za dai a ce yau bata cika kyau ba ko kaza ko ɗan ƙananun ƙalubale, a yi haƙuri a ɗauki soyayya, domin ita wancan san shi ake rayuwa da shi a matsayin ɗabi'a na aure, wanda za a ce yau an yi haƙuri, an yi wa wani uzuri, an yi wa wani uzuri. Saɓanin ka je ka auri wadda kai kake so, za a ga akwai faɗa, irin challenges da waye, wanda kusan koyaushe ma tana ɗaukar cewa in ka rabu da ita wani za ta je ta zauna da shi kaza da kaza, saɓanin wadda take son ka da gaskiya dan Allah. Sunana Abdulaziz Malami Ilyasu Gwarzo.
Za mu so mu ji labarin soyayyarta.
To, Alam Bashir, a gurguje dai wata yarinya ce, ko in ce ba da ita na fara tare ba, yayarta ce. Muna tare da ita closely, ƙarshe tana ƙaramar yarinya, dan a lokacin a too younger, dan bata wuce irin shekara 12 ba zuwa 13. Yawan ɗan tare da yayarta da muke yi, sai take ce min tana so na. Ba ni ta faɗa ba, yayarta ta faɗa. Sai yayarta take gaya min cewa wai wance ta ce tana son ka. Sai nake cewa ƙaramar yarinya da ita, kwanakinta duka nawa da tana ƙaramar yarinya ma za ta fara tunanin soyayya? A'a, kawai dai abu, amma sai na ɗauke shi kamar wasa. Har yayar ta ta yi aure, tana turan takardu, wasiƙu, aike iri-iri dai haka, misali ina son ka, ina son ka, ban taɓa bata attention ba. Normal daga baya har na ba yarinya attention, amma ba na nuna ina son ta yadda ya kamata sosai ba. Yarinyar ta nuna kulawa da yawa a gare ni, ta nuna irin soyayya, irin son da a fim ko littafi ni ban gama irin shi ba gaskiya.
Kai ba ka son ta?
A ina son ta, amma dai a lokacin bata kwanta min irin 100% da niyya kamar zan iya aure ta ba gaskiya. To a lokacin misali duk sanda za ta zo ta ce tana so na, ko ta turo da takarda ko ta waye, ban taɓa ɗauka wata takarda ko in faɗa mata cewa eh na anshi wancan soyayya ta ba. Saboda haka idan na je layan su, in tsayawa ne za ta zo ta tsaya kusa da ni, in zuwa ne na zauna za ta turo in zo. To ƙarshe idan na je ko idan ta zo inda nake, ba ta da abin da za ta ce, za ta yi shiru. Idan na koma gefe, irin shawarwarin da nake bata shine bayan ta fara girma kenan, tunda labarin ya ɗan ɗauki tsawon lokaci. Irin shawarar da nake bata shine, wance ya kamata ki mai da hankalinki, ni a irin wannan lokacin ba aure ne a gabana ba gaskiya. Amma lokacin gaskiya hankalinta kawai da ya ɗan ɗauki soyayya soyayya, duk irin abin da duk irin shawarar da zaka bata, in dai ba wai a irin akan ce ina son ta ba ne ko in nuna soyayya, ba za ta ɗauka ba gaskiya. To saboda haka a wannan lokacin ita yarinyar duk sanda zan bata shawara ba za ta ji ba, ko sai na ɗauki wata sara, duk sanda zan ce mata ina da muhimmiyar magana a kanta, saboda ta san wacce shawarar zan bata, ba za ta bani irin full attention ba. Saboda haka duk sanda na bata wannan shawarwarin, za ta riƙa nuna kamar ta ɗauka amma ba ta ɗauka ba, za ta ci gaba da nuna kaza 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 kaza. Shine dai abin da ya faru a gurin.
To daga baya kun yi soyayya da ita?
Gaskiya in dai ce ina son ta, ban yi ba gaskiya.
To a ƙarshe me ya faru?
A ƙarshe abin da ya faru, ko in ce abin da ya fi tausaya min, ya kula attention nawa har in zo in sanar da wannan labarin, shine yadda ta ɗauki so ta ɗora min, ƙarshe sai na je ina son wata daban, wadda take irin mutuwar sona daban, wadda na aura ita ma tana so na yadda ya kamata, amma dai da aka zo aka kafa rayuwar auren sai na koma jin tausar rayuwar ita waccan wadda muka yi soyayya da ita, domin har bayan aure na bata daina irin tura min takardu na tana so na ko waye ba, amma dai ƙarshe ban bata attention ba.
Ta samu labarin kayi aure kuma?
Ta samu labarin na ya aure, domin har zuwa biki na ma ta yi. Ni da ita ba mu da nisa gaskiya.
To yanzu ya kake ji da kake tausayinta, za ka iya ƙara da ita?
A'a, zuwa yanzu ma gaskiya ta yi aure, amma babban call attention ɗin misali shine yadda a wancan gidan mijin take wani rayuwa daban, misali bayan rayuwa ba miji, ko in ce rayuwa ba wanda take so ba, tana rayuwa misali kamar shi yana yi mata uzuri, domin ba wata cikakkiyar biyayya ko kaza ko kaza misali a rayuwar auren nasu. Saboda haka ni ma yau gashi daban na zo na yi aure, alhamdulillah rayuwar aure na ba wani ƙalubale da yawa.
Duba da wannan darasi da ka ɗauka, wata shawara za ka ba wa matasa?
Alhamdulillah, shawarar da zan ba wa matasa shine kar ka damu da cewa yau lallai wa kake so, domin ba komai abin da ake so ba ne ya zama alkhairi. Misali, duk sanda za a ce yau ga wata ita ke son ka, ka haƙura da wani ƙalubale nata. Ai za dai a ce yau bata cika kyau ba ko kaza ko ɗan ƙananun ƙalubale, a yi haƙuri A ɗauki soyayya, domin ita wancan san shi ake rayuwa da shi a matsayin ɗabi'a na aure, wanda za a ce an yi haƙuri, an yi wa wani uzuri, an yi wa wani uzuri. Saɓanin ka je ka auri wadda kai kake so, za ga akwai faɗa, irin challenges da waye, wanda kusan koyaushe ma tana ɗaukar cewa in ka rabu da ita wani za ta je ta zauna da shi, kaza da kaza, saɓanin wadda take son ka da gaskiya dan Allah.